Aikin wuta ne za ta yi masa sauƙi. Duk hanyoyi na aikata sharri sai ya gansu da sauƙi, na ƙin annabawa da ƙin gaskata su da ƙin waliyai da neman laifinsu da zaginsu da ɓata musu, su ne hanyoyin shiga wuta. Son annabawa da gaskata su da girmama su da son waliyai da gaskata su da girmama su, su ne hanyoyin ‘yan aljanna. Saboda haka kowanne hanyar da ta fi masa sauƙi ita ce hanyar da aka rubuta masa. In ka ce za ka ɗauko shi daga hanyarka, daga hanyar ka dawo da shi hanyarka, za ka sha wuya, don baya jin daɗin hanyar taka. Kamar aka ce wai in an buzuzun nan mai tura kashi, in ka zuba masa turare sai ya mutu saboda warin turare. Kowa jarraba, in ka ga buzuzun nan mai tura kashi, da ka zuba masa turare sai ya mutu, wai wari ne kashi. Haka kuma jemage baya gani da rana, wai duhu ya yi yawa, sai da daddare. Wai duhu ya yi yawa, sai da daddare ke gani. To kowanne haka kuma marar lafiya in ka bashi abinci mai daɗi sai ce yana wari, yana ɗaci, yana wari. A bashi ruwa, baƙin ruwa yake, baƙin ruwa yake, da ka sa farar farar ce ɗaci, akwai warin hatsi ciki, saboda ciwon da yake jikinsa. Misalin sharri da alheri, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Yanzu ka yanki gona a cikin gona ka wuri biyu, ɗaya ka riƙa baɗa masa taki, ɗayan ma ka riƙa baɗa masa taki. Amma wannan da ka baɗa masa taki sai ka zuba masa ruwa, wannan ku da ka baɗa masa taki sai ka zuba masa fetur. Duk wannan ya sha fetur ya ƙoshi, wannan ya sha ruwa ya ƙoshi, kowanne da taki. Sai kuma ka zo kai shuka a cikinsu wani abin da kake so. A ina ne zai tsira, ina ne ba zai tsira ba? Na? Na me? Na ruwa zai tsira ya kyau, na fetur ba zai tsira ba ko? To, ana cikin haka sai ka kisa ashana, sai ka ajiye tsakiyar wurin, ka hura wuta a tsakiyar tsakanin inda ka zuba ruwa da inda ka zuba fetur, ka batta a tsakiya ka gani ina za ta tafi. Eh? Saboda me? Kullum muyassarun lima khuliqa lah. Saboda maganeton wuta yana jikin inda ake zuba fetur, amma ba maganeton wuta inda ake zuba ruwa. Kaga shi kuma abin da aka shuka dan yayi amfani yana da maganeton sa da shi. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. To amma kuma ruwa ne dukansu guda biyu daga ƙasa aka tono su. Ruwan fetur daga ƙasa aka tono shi, ruwan da ka zuba wa yukan daga ƙasa aka tono shi. Amma kullum muyassar lima khuliqa lah. Saboda haka wanda suke fishin Allah ya riga ya tabbata gare su, sun aikata wani abu Allah ya la'ance su. Misalin ko an kawo musu wani abu sun yarda da shi, ya saba da Alkur'ani, ya saba da hadisi, suka yarda da shi, suka ɗauke suka mai da shi shari'a, suka yi kwandam ɗin shari'ar Allah, suka yi shekara da shekaru suna gaya mutane wannan abu shine mai kyau, ya dace da zamani, Allah ya la'ance su saboda wannan abu, ko kuma suna cin riba, ko kuma suna yin wani abu mai muni. To irin wannan bala'i na zagin waliyai wanda ya bayyana a yanzu ɗin nan da ya bullo, to irin wa'ancan mutane sai su kama. Dama Allah yana jiransu da fishi, ghadiballahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum azaban azima. Yana jiransu da fishi dama. To idan wani abu ya fito kuma na samun lada, ko na yawan istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, karatun Qur'ani da sauransu, su kuma inda ake zuba ruwa, wanda ake zuba ruwan nan su ne za su kama wannan. Ko kowanne kullum muyassar lima khuliqa lahu. Shine ce fala tattakil, kai dan Tijaniya, kada ka dogara da wayannan maganganu na kirari na ƙarfin mai gidanku. Wa amal, kai dai kai aiki bi hadi Muhammadin, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shiriyarsa. Abin da yake halal ne ka ɗauka halal, wanda yake haramun ka nesance shi. Fa kullun kowanne muyassarun, an sauwaƙe masa lima khuliqa lahu, da abin da aka halicce shi domin sa, kamar yadda yake fi sahifati cikin Alqur'ani, fasanyassiru lil yusri da fasanyassiru lil usri. وبشر محبنا بكل سعادة وخير ولاية قبيل المنية، ومن سبنا ولم يتب مات كافرا فيا حسرة لساب جنبي وإترتي. وبشر كي البشر محبنا مسويم بكل سعادة. Kai kana son Shehu Tijjani? Nace eh, muka ce eh muna so. To albishirinku, in ji Shehu Tijjani, Allah zai ba ku kowane irin babban rabo saboda soyayyan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wa khairi wilayatin qubayl maniyati, Kai masa albishir, Allah zai bashi walittaka khassa a cikin ta mu'minai amma din qubayl maniyati, kamun ya mutu sai an masa albishir da walittaka a fili. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah. Wa man sabbana, ɗan Tijaniya kamun ya mutu sai Allah ya gwada masa hususiyar da Allah ya ajiye masa kamun ya mutu. Kowa dai ya ji baba da abin da yake faɗi lokacin da ya kusan mutuwa, ya yi mafarki ya ga menene, ya yi mafarki ya ga gida, ya ce masa kaza kaza. Akwai wani mutum a Jos kwanan da yake gaya mini, yace yana zaune kurin yana karanta Jauhara, sai ya ji an ce a sa shi a ɗakin na Aisha. Yace a'udhu billahi, ko zan mutu ne, ko zan mutu ne. An jima kaɗan sai aka kawo labarin sai ya rasu. To albishir kenan wanda zai na yan Tijjaniya. Shehu Ibrahim Ogo ya je ya tadda Shehu a Jidda, ya ce da Allah an kawo min labarin tsohuwata ta rasu, kai mata addu'a. Ya ce ba Tijjaniya take ba? Ya ce tana Tijjaniya. To wace addu'a kake so mata? Ba zan mata addu'a ba. Yar Tijjaniya kuma ta mutu sai an mata wata addu'a. Bashir kai albishir muhibbana, wanda yake son bi kulli sa'adati wa khairi wilayatin qubayl al maniyati. Kamar dai yadda kaga soyayya da hidima haka suke. In dai mutum Allah ya bashi wani abu, to ba abin da yake so illa masoyinsa ya samu wani abu cikin abin da ya samu nan. Yanzu misalin ko waɗanda suka yi wahala a cikin siyasan nan, sun yi wahala a cikin siyasa, sannan ko sun tsaya wani wuri sun faɗi ko wani ko ba su tsaya ba, sannan bayan an gama zaɓe an gama komai, sai 'yan siyasa su je su gaya wa shugaban ƙasa ce wani namu na wuri kaza ya yi wahala, ya kamata a yi masa wani abu, ce je kana naɗa shi minista. Aikin me yayi? Ko in ya naɗa shi minista ɗin nan fa ya naɗu kenan fa. Wato in ya naɗa shi minista na works, injiniyoyin da suka yi shekaru suna wahalan neman digiri sanin wannan fannin duk ya tafi a banza suna ƙarƙashin sa. Injiniyoyin jiragen sama da jiragen ƙasa da abubuwa na inji kayan wannan duk ilimin da suka yi na wahala duk gaba ke ɗaya, digirorin da suka karɓa duk gaba ke ɗaya ya tafi a banza, sun koma ƙasa da wannan mutumin da shugaban ƙasa ya naɗa. Shi kuma da wani digiri na wannan abu. Ko bai yiwu ba ne? Ya yiwu. To shine wa bashir muhibbana. In dai ka samu, in ka samu soyayya, in ka samu abu a wurin Allah, to banda wanda kake so da wanda yake son ka, ba wanda kake so ya samu kamun wani ya samu. Wa bashir muhibbana bi kulli sa'adati wa khairi wilayatin qubayl maniyati. Wa man sabbana, amma duk wanda ya zage mu, inji Shehu Tijjani, wa lam yatub, amma bai tuba har ya mutu bai tuba, ya zage ni har ya mutu bai tuba ba, wannan mutum mata kafiran, ba zai mutu ba sai ya faɗi kalman kafirci. Sai kaji ya ce siyasa ta fi sallah. Ba zai mutu ba sai ya faɗi kalman kafirci wanda ko duk duniya sai ta ji ta shaida. Na daɗe ina ce muku siyasa ta fi sallah, na daɗe ina ce muku siyasa ta fi sallah. To ai mun daɗe muna jin karidda, mun daɗe muna jin karidda. Fa ya hasratan, ya asara ko ko ya nadama, lisabi jambi, ga wanda ya zage ni, wa itrati, da ni da mutane na, wato zurriyata da jama'ata. Wa qaddama annabiyyu zalika yakzatan biwa'din saduqin minhu saunan li hurmati. Wannan abin da na faɗa muku ɗin nan, duk abubuwan da na faɗa muku na shigar da sahabbai na aljanna madaukiya ko sun yi zunubi, da cewa ayo albishir masoyina, da kuma duk wanda ya zage ni bai tuba kaza kaza ɗin nan, duk wannan na samu wannan magana ne daga lamana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da alƙawari na gaskiya minhu daga wurinsa. An yayi wannan ne saunan dan ya kiyaye hurmati, alhurmata na zamowa na jikansa kuma magajin asirinsa a cikin walittaka. Wa kuntu qasiman nari misla Abi Hasan, fa wailul limumghidin lana wa lifityati. Wa kuntu, na zama qasiman nari, mai raba wuta. Wannan baitin ma mutanen suna yawan karanta shi. Wai shi, wai kaji Shehu Tijani ce shi wai rabon wuta ne, saboda ba su iya larabci ba, ba su iya larabci ba, san wai qasiman nari kaji shi rabon wuta ne. Mai rabon wuta dai, mai rabon wuta dai, misla Abi Hasan, kamar yadda maganar da manzo Allah ya gaya wa Al-Hasan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib kenan, yace Kana da hali irin hali na Annabi Isa, waɗansu za su shiga wuta saboda kai, waɗansu za su shiga aljanna saboda kai. Akwai wanda suke itikadin Allah takarsa. To shikenan sai ce shiga ka zama mai rabon wuta kenan da rabon aljanna. Ka raba wuta ka ba wanda suka ƙika, ka raba aljanna ka ba wanda suke son ka. To haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi mai raba wuta ne, ya baiwa waɗanda suke ƙinsa aljanna kuma ya baiwa waɗanda suke sansa radiyallahu anhu. Wailun azaba ta tabbata li mubghidin lana ga maƙiyinmu wa li fityati da ni da samarina. Yana cewa inna lana inda Allahi martabatan tanahat fil uluwi ila haddin yahrumu dhikruhu wa ifsha'uhu wa laysa huwa ma dhakartuhu lakum ولو ذكرته لكم لأجمع أهل الحق والإرفان إلى قتلي فضلا عمن أداهم. ومن خاصية تلك المرتبة أن من لم يحافظ على خواطر أصحابنا بالتغيير يحل به الهلاك. Ce muna da wata martaba a wurin Allah wanda ta kai matuƙa a cikin girma. Yace yana daga ciki, kaɗan daga ciki, duk mutumin da bai kiyaye zagi na da ɓata min rai ba, da zagin almajirai da ɓata musu rai ba, halaka za ta same shi. Nan da nan sai ga mutum Allah ya tsine masa albarka, ya haukace, ya fuf, ya fita daga musulunci, ya zama haukaci cikin addini, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya haukace kurum, ya bar nasoshi duk ya kama kame kame, saboda ya riga ya haukace, halaka ta same shi. In malami ne, in ko jahili ne dama alage ya kiyaye. Kama da minan nabiyyu, kama da minan ghina lahu wa li naslihi wa ma'rifatal maula bi fadlin wa minnati. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce wa Shehu Tijjani ba zai yi talauci ba, ƴaƴansa ba za su yi talauci ba. Wa ma'rifatul maula, annabi ya lamunce masa ma'arifa, ba za su yi hijabi ba, ƴaƴansa ba za su zama mahjubai, za su zama maftuhai arifai. Bi fadlin da falala wa minnatin da kyauta na Allah. Man adraka taklifa minhum yushaffa'u lada alfi alfin min rijalin wa niswati. Wanda ya kai takalifi daga cikin jikokin Shehu Tijjani, Allah zai ba su ceton kowannensu, Allah zai ba ceton mutum miliyan guda tsakanin maza da mata. Wa yuktabu tasbihul awalimi kulli hali khadimihim gadan yafuzu bi jannati. Wanda yake wa Shehu Tijjani da jikokinsa hidima, Allah zai rubuta masa lada na tasbihin awalim. Ranar lahira wannan mutum ya fuzu zai rabanta bi jannatin da shiga aljanna. Kuma ba mamaki cikin wannan, a cikin misalin da muka yi ɗazu na an naɗa minista, an naɗa minista ne zama ministan gona, kaga wanda suka sassari itatuwa, suka yi wahala, suka yi shuka, suka yi noma, suka yi wannan duk kayan, duk abubuwa sai sun tara sai ya zama a ƙarƙashin ministan sa yake, shi ke tasarrufi da su yadda ya ga dama. To ga yana tasarrufi a cikin miliyoyi sai yadda ya ga dama, ya miƙa can, ya miƙa can, ya miƙa can, wai sunansa minista. Shi ko ba wani abu yayi ba, kawai zaɓen wanda aka zaɓe shi ne kurun ya zaɓe shi. Balle zaɓen Allah. Mata halla baldatan tafidu bi an umin wa qad kufiya al arzaqa min ghairi kulfati. Shehu Tijjani asirinsa na ɗariƙarsa ko yaushe ya sauka gari, wannan gari tafidu bi an umin, ni'imomi za su yi yawa a wannan garin. Duk mutumin da ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya fi wanda bai karɓa ba. Duk gidan da suka karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani sun fi gidan da ba su karɓa ba. Duk anguwan da suka karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani sun fi anguwar da ba su karɓa ba. Duk garin da suka karɓa sun fi garin da ba su karɓa ba. Duk ƙasar da ta karɓa ta fi wadda ba ta karɓa ba. Zamanin da babu Tijjaniya a ƙasar mu nan da yawa, idan an je Makka, mutumin Senegal in ya zo sai a sa masa kujera a kanti. Mutumin Najeriya ko sai an samu dako a nuna masa sunansa Tukurur, Sheliya Tukurur ya Shayyan ake kiransa. Amma yanzu da yake Tijjaniyar mu tafi ta Senegal yawa, domin ƴan Tijjaniya a Najeriya yanzu sun fi miliyan 25. Ɗan Tijjaniya a Najeriya ya fi miliyan 25, wajen miliyan 30. To, wannan duk duniya babu ƙasar da take da Tijjaniya irin Najeriya. Saboda haka ni'imomi istighfarin nan yayi yawa a Najeriya, waɗannan miliyoyi Kowane mutum kullum sai ya istighfari 130, ya yi salatin annabi 162, ya yi la ilaha illallah 300, kuma kowane guda ɗaya musulmi ya riga ya san darajarsu. Istighfari ɗaya Allah yana cewa wa anis fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ku yi istighfari, in kun yi istighfari Allah zai muku gafara, zai sako muku ruwan sama, zai ba ku dukiya, zai ba ku ƴaƴa, zai ba ku gonaki, amfanin gona, zai ba ku ruwan sha, zai ba ku, ya lissafa abubuwa ne da yawa duk a maimakon istighfari. A wani wuri ya ce wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma yuti kulli dhi fadlin fadla. Ku yi istighfari, in kun yi istighfari Allah zai jiyar da ku daɗi mai daɗi mai yawa tun daga rayuwarku ta duniya za ku ji wani daɗi, Allah zai ba ku wata irin falala wadda ba ku san irin ta ba in kun yi istighfari mai yawa. Yana cewa ma kana li yu'adhibuhum anta fihim wa ma kana la mu'adhibuhum yastaghfirun. Matukan annabi yana cikin mutane Allah ba zai musu azaba ba. In annabi ya tafi lahira kuwa matukan suna yin istighfari Allah ba zai musu azaba ba. To wannan miliyan 25 ɗin nan kullum suna yin istighfari 130, ina azaba za ta sauka a gare su? Wani irin ni'ima ne ba za ta sauka gare su ba, tunda alƙawarin faqultu rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midrara. Ku yi istighfari zan sako muku ruwan sama mamako zai zubai ishe ku. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai muku madadi da dukiya mai yawa, wa banina zai baku ƴaƴa mai yawa, wa yaj'al lakum jannatin zai baku amfanin gona mai yawa, wa yaj'al lakum anharan zai muku dam dam magudanar ruwa mai daɗi zai yawa. Haka kuwa yanzu da aka shiga Tijjaniyar da yawa a Najeriya har ta kai yawan da nake faɗa muku ɗin nan, ku duba ku gani. Yanzu kuɗin da ake da su a Najeriya a duban wa yumdidukum bi amwalin in innahu kana ghaffara tukun yursilu sama alaikum midraran, gashi dai Allah ya ɗauke fari, ana samun ruwan sama yana isa. Yursilu sama alaikum midraran kenan. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma dukiya ga ta taɓuɓɓuga ta yawa, mun samu fetur, mun samu abubuwan samun kuɗi da yawa. Idan an yi budget a Najeriya ba wata daula a Afirka wanda za ta yi kusan yin budget na wani state namu daga cikin state ɗin da muke da su guda 19, saboda dukiyar da muke da ita a Najeriya. Bi amwalin kenan. Wa banina ƴaƴa. Ƴaƴa kuma lokacin da muka samu mulkin kai a Najeriya yau shekara 22 kenan, lissafin mu miliyan 39 ne a cikin shekara 22 nan yanzu an kai lissafin mu ya wuce miliyan 80. Banina ba samu ba? Ba samu ƴaƴa ba? Ya amwalin wa banina kenan. Wa yaj'al lakum jannatin, in kun yawan istighfari za ku samu kayan gona zai yi yawa. Yanzu kayan gonan Amerika ne da ƙasashen duniya ma ake kawo mana, banda ma wanda muke samu na ƙasar tamu na Green Revolution. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma zai muku dam dam magudanar ruwa zai yawa. Ga Kainji dam, ga dam na Gubima nan na Bauchi, ga ina ne dam, ina ne dam, ina ne dam, ko ina dam ruwa yayi yawa ya samu, ana ta amfani da shi. Duk wannan saboda wannan istighfari ne, banda falalan salati in an shiga ciki shi kuma sai ka ji nasa daban, banda falalan la ilaha illallah. La ilaha illallah marra ɗaya kurum Ubangiji yake cewa la ilaha illallah hisni man dakhala hisni min azabi. Wanda ba la ilaha illallah ɗaya ya kewaye, ya katangance kansa, ya amince azaban Allah. Yanzu da nan Bauchi muna da garu da ya kewaye garin saboda tsoron azaba, kada masu hari su kawo mana hari. Kullum in dare ya sai mu rufe garin. Bauchi haka, Zaria haka, Kano haka, duk garin da ake cewa birni, to birnin nan kullun shekara sai an sabanta ginin garun da ya kewaye birnin. Kuma kullum akwai masu kwana a kofofin garin da makami a hannunsu wai kada a kawo hari. Yanzu kaga katangin sun rushe, garurukan garurukan duk sun rushe gabaki ɗaya. Muna yawo daga nan har ko ina ba mai makami a hannu, kuma ba a tsoron komai. Su masu kawo harin nan in kafirai ne a da, yanzu muna da su, me yasa ba sa kawo hari? In ko a musulmai ne fajirai, yanzu muna da su, me yasa ba sa kawo hari? Amma muna kwana lafiya lau, ba mu tsoron komai. Ashe la ilaha illallah da ta yi yawa ne, man la ilaha illallah hisni man dakhala hisni amina min azabi. La ilaha illallah garkuwa ta ce, duk wanda garuna ne, katanga ta ce, duk wanda shiga cikin katanga ta ya huta da azabata. Saboda haka duk lokaci, duk inda Tijjaniya ta sauka alheri ya sauka. Saboda haka ne ba dama a kama Kano.
Duk yadda aka yi ba za a kama Kano ba a Najeriya. Ba hanyar da za a kama Kano wajen yawan ilimi ko wajen yawan kuɗi, ba yadda za a kama Kano. Fahum ahibbati wa hum ansari ba qauma da dahr bi faydil jari. Saboda a nan ne Tijjaniyan ta fara zama. Ko da ke manyan shehunan Tijjaniya daga Zaria sun taso da yawa, su Wali Umaru ko ƴaƴansu zuwa Kano. Waqad kufiyal arzaqa, Allah ya isar musu da arziki min gairi kulfati, ba tare da wata wahala ba. Wannan abu ba abin mamaki ba ne. Mutumin ƙauye kurun mutanen ƙauye za su taru su zaɓe shi ya zama memba ya koma Lagos. In ya je Lagos an gina masa gidan da babu irinsa a gidan hakimin garinsu, ya ce ya kasa ba zai karɓi gidan ba, baya son gidan, ya kasa masa. Hakimin garinsu ma bai da wannan irin gidan, balle digaci, balle jauron ƙauyensu inda aka zaɓo shi. Me yasa aka ba shi wannan gida da kayan alatu da dardumai da air condition da abubuwa iri-iri? Amma zaɓensa kurun fa mutane suka yi, mutane ma suka zaɓi mutum ya zama haka, balle wanda Allah ya zaɓa, ba mamaki cikin irin waɗannan abubuwa. Kuma a bashi albashi, a bashi mota, a bashi allowance, bai yi komai ba, wai mutane suka zaɓe shi. To balle wanda Allah ya zaɓa. In Allah ya zaɓa ce mutane sun zaɓa, mutum ya zama babban mutum. Duk maganar sa ce su ne majalisar dokoki, su ne za su yi mutane abin da za su yi shari'a da shi ma. A biya su allowance, a biya su ladawa, a biya su kuɗin gyaran wurin mazaɓarsu. Su ba kowa ba, sun zama kowa saboda zaɓe kurin mutane ne suka zaɓa. To balle Allah in ya zaɓi mutum a ce ba zai yiwu ba. Ai wannan duk wanda ya ce wanda Allah ya zaɓa ba zai zama ya zama kafiri, ya kafircewa Allah. Tunda mutane ma in sun zaɓa ga yadda mutum yake zama, zai zama wakili, zai zama sanata, zai zama minista. Wanda mutum ɗaya ya zaɓa minista kenan, wanda mutane suka zaɓa ne ya zaɓe shi minista kenan. Wanda jama'a suka zaɓa ko sanata ko wakili ko gwamna ko shugaban ƙasa, kamar yadda suka zama, tunda Allah ya yarda. Balle wanda Allah da kansa ne ya zaɓo abinsa ya naɗa, ko ka ƙi ko ka so. Kamar yadda wanda aka zaɓe shi an ba shi waɗansu abubuwa da zai dogara da su a rubuce, an ba shi littafi na asiri, an ba shi takardar rubuta wasiƙa ma akwai stamfin gwamnati akan takardar rubuta wasiƙa ta ba irin ta kowa bace. Da yayi wasiƙa, in wasiƙa inda ta je za ga hatimin gwamnati a cikin wasiƙa. Shi wannan memba akwai takardu wanda ya dogara da su. To balle wanda Allah ya zaɓa shi ma akwai abin da Allah zai bashi wanda shi asiri ne tsakaninsu da Allah. Saboda haka zai faɗi maganganu kai da baka sani ba sai kai masa musu. Kama kufiyal ida wa kullal masa'ibi kaza man yuhibbuhu bi siqqi mahabbati. Kama kufiyal ida, kamar yadda aka ka dan dariƙa Allah ya kiyaye shi sharrin abokan gabansa, wa kullul masa'ibi, kuma Allah ya kiyaye sharrin musibu. Abokan gaba za su ɗauko makamai su je su kewaye gidan muƙaddami su za su kashe shi, sai su tafi, ba wanda ya watsa su ko ba su kashe shi ba su tafi. Wa ya hana su? Allah. Ya faru a nan Bauchi, ya faru a gidan Malam Balarabe Gusau, ya faru a gidan Umaru Sanda, ya faru a wurare da yawa, su Kwantagora da sauransu. A ɗauko makamai su kewaye gidan muƙaddami a kashe mushriki, a kashe mushriki, ba a kashe shi ba, a watse kuwa. Waƙad kufiyar ida kenan. Allah ya isan masa makiyansa wa kullal masa'ib, dukkan musibu. Kaza man yuhibbu, haka ma wanda yake son Shehu Tijjani Allah zai kiyaye shi bi sidqi mahabbati, daga soyayya ta gaskiya. Wa qad kana ya mil jar bi jiwarihi fatanju min al aswa wa min kulli mihnati. Wa qad kana ya mil jar, Shehu Tijjani mai kiyayewan wanda ya kai jiwara gare shi ne, wato jiwar ɗaukan belin mutum, ce ni na ɗauki belinka na tsaya maka, ana kiransa jiwar. Maƙwabcinka yana cikin amanarka, wato na baka amana shine, na baka amana shine jiwara. Saboda haka maƙwabci ake kiransa jaru, domin yana cikin amananka. Maƙwabci kayan amananka ne. Haka maƙwabcinka a kasuwa, maƙwabcinka a wurin sana'a, maƙwabcinka a ofis, maƙwabcinka a gona, maƙwabcinka a gida. Haka kuma wanda ya baka amana ko kuna daji kuna wurin tafiya, abokan tafiya ne ku. Saboda haka ya ce faluz biji waqad kana ya hamil jara, shi Shehu Tijjani mai kiyaye wanda ya bashi amana ne. Luz Ka fake bi jiwarihi da shiga cikin amanarsa. Fatan juka tsira min al-aswa da miyagun abubuwa min kulli mihnati dukkan bala'i. La kiyaye bala'i da masibu. Wa naban nabiyyu anhu fi hammi sabi bi dunya wa ukhra was su'ali wa sakrati. Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naba ya tsaya wa Shehu Tijjani fi hammi sabi a cikin damuwar mutanensa. Annabi ya tsaya masa cikin damuwar mutanensa bi duniya wa ukhra, duniya da lahira. Wasu ali har wurin tambaya a kabari, wa sakaratil mauti har wurin magagin mutuwa inda shaitan zai zo yana yaudaran mutane yana ce ka mutu a cikin addinin Isa, ka mutu a cikin addinin Isa ya fi maka, addinin Muhammadu ne yasa kake wannan irin wahala, wannan irin ciwo da kake ji da zafin kishirwa duk da kake saboda kana cikin addinin Muhammadu ne, ka bari ka koma cikin addinin Isa. Shaitan lokacin da yake nema ya fama da mutum ya fidda shi cikin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan gwagwarmaya na kokuwa da shaitan lokacin mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai isan ma sahabban Shehu Tijjani cikin wannan wahala ta sakaratul mauti da su'alul qabri da humumud dunya. Wa qila fil ghaibi hadha ata'una kamal ibn Dawud alayhi tahiyyati. Wa qila fil ghaibi hadha ata'una. Wannan baitin ma mutane suna magana dai. An gaya Shehu Tijjani fil ghaibi hadha ata'una famnuna wa amsik bi ghairi hisabin, kamar yadda aka gaya wa Ibn Dawudin, Suleiman dan Dawud alaihi tahiyyati, gaisuwa ta tabbata gare shi. Tambaya ta ana, shin kam wanda yake sukan cewa an gaya wa Shehu Tijjani a cikin hadratul ghaibi haza da'una famnu nawamsik bin ghairi hisabin, kamar yadda aka gaya wa Annabi Sulaimanu, mutumin da yake suka ko yake musun wannan ya yarda da al'ulama warasatul anbiya'i? In dai ya yarda, to ai za a gaji dukkan annabawa ma ba za a gaji Sulaimanu ba? Annabi Ibrahim ya ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihina, Allah ka bani hukunci na annabci kuma ka riskar da ni salihai. Mu jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihuna. To kuma sai a ce an ƙwace makamin Annabi Ibrahim tun da yake mu a cikin mu mutanen Alqur'ani mu salihai ne, sai a ce an ƙwace makamin Annabi Ibrahim wanda yake shi ne ma yake yi, mu ko an ce an ba mu. Saboda haka jahilci mutanen ne mutum kallafawa kanka, ka ɗora kanka abin da ba naka ba. Fannin tasawuf ba fannin ka ba, fannin ɗaura aure da idda shine fannin ka, yasa ake ce maka tsohon alƙali. Amma fannin tasawuf kai ba ɗan ɗariƙa ba, ina ruwanka? Ka baro masu ɗariƙa abin su mana, su ba tare da kayi suka ba, tunda baka iya ba baka sani ba, ka bar musu. Kuma kar ka yi suka ka ce ai an ce a bar musu ba na musulmi ba ne nasu ne. A su din menene? Annabi ya ce haza Jibril atakum liyu'allimakum masail dinikum. Da aka yi maganar Islam da iman da ihsan duk gaba ɗaya guda uku, annabi ce Jibril ya zo ne sanar da ku addinin ku. To duk wanda ya fidda makamin ihsan cikin addini ya yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dariƙu kuma maqamul ihsani ne. Wa shafa'u, to an gaya shi Tijani haza ata'una famnu na wamsik bi ghairi hisabin a cikin gaibu, kamar yadda aka faɗa wa Shehu, yadda aka faɗa annabin Allah Annabi Sulaiman dan Dawud a matsayin al'ulama wa rasul anbiya'i. Wa shafa'ul karim fi ahli asrihi. Shehu Tijjani radiyallahu anhu Allah ya bashi ceton mutanen musulmin zamaninsa 20 aman zada ba'dal maniyati, da ƙarin shekara 20, wato za a ba ceton musulmin shekara 80, aka ƙara masa musulmin shekara 100. Wannan kuma ya ɗauki wani mutum wani na cewa to ai yanzu yin Tijjaniya ma ai aikin banza ne, tunda Shehu Atiku ya ce 80 shekaru nan, 80 menene? A da na farko baitin farko 80 shekaru ranka daɗin 20 a bayanka. Wai dama shekara 80 da shekara 20 ne aka wa ɗariƙar Tijjaniya. Shekara nawa kenan? Shekara 100. To yanzu duk wanda ya Tijjaniya ya aikin banza, lokacin ta ya wuce. Sai na ce ka ji wannan wawa jahili. Ai to shi Atiku ma kamun a haife shi ai ta shekara 100. Me yasa ya shiga har yi wannan waƙar? Domin yanzu shekarar Tijjaniya shekarar ta 107 ne. To shi Atiku yanzu ya shekara 107 daga haihuwarsa har kawo yanzu.
To ai shi ma kafin ya zo duniya ma ta shekara 100, kai jahilcin su sai su auna abu da jahilci. Kamar tari ta wata tsohuwa an ce mata ɗanta ya girma a cikin soja, yanzu ya samu igiya ne, ce ɗan nan yana da ƙoƙari har 100 ma zai samu. Ɗan nan yana da ƙoƙari har 100 ma zai samu. Ce ɗanki ya yi ƙoƙari ya samu igiya biyu yanzu, ce ɗan nan yana da ƙoƙari har 100 ma zai samu. Yace me? Wa fil jannati al-ulya lahu 40 min maqamati anbiya, maqamati anbiya min ghairi ribati. Wannan baitin ma mutanen jami'a sun tambaye ni shi a cikin tambayoyin da suka yi mini a jami'ar university ta Bayero. Suka ce Shehu Tijjani an riga an san dai darajojin da Allah ya wa annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da su, amma me yasa aka ce yana da makamin annabawa 40 a cikin aljanna maɗaukakiya? Sai na ce abin mamaki, jahilcin malaman da suka ce muku su malamai ne kenan yake fitowa a nan, ba su iya larabci ba. Wanda bai iya larabci bai da iko ya yi tasarrufi, ya yi maganganu cikin addini, domin addini da larabci aka kawo shi. Wa fil jannatil ulya lahu 40 min maqamati anbiya'i min ghairi ribati. To ai ba a ce wa fil jannatil ulya lahu 40 maqama nabiyyin ba, ba ce an bashi maqamin annabi 40 ba. Ina amfanin min din da aka sa? Ai in ka ji an sa min to an ɗebi abu ne a cikin abu, an ɗiba masa makami 40 a cikin aljanna irin na annabawa. To yanzu abin da muke nema mu tambaya, makamomin annabawan guda nawa ne aka ɗiba Shehu Tijjani 40, me ya saura? Guda 41 ne Shehu Tijjani ya kwashe ya bar musu ɗaya tak, ko kuma 100,000 ne ko dubu miliyan ne aka ɗibi 40 aka bashi? Ai hadisin al'ulama warasatul anbiya ya fi wannan mubalaga cewa malamai magada annabawa. Hadisin bai ce malamai magadan wani abu na annabawa ba, magadan annabawa kurum itlaqan aka ce. Amma nan an ce Shehu Tijjani yana da makami a cikin irin na annabawa, yana da makami 40 a irin nasu, a cikin irin nasu, ba nasu ba, irin nasu, cikin irin nasu. Shi amfanin min ɗin nan kenan. Yanzu misali wanda bai iya Hausa ba abin kirki, a ce masa wani ya zo neman, wani ya zo ya gaida wani mai dukiya, sai ka je ka buɗe sito ɗin nan a buhunan dawa da abin nan da za ka ga buhunan dawa, akwai buhunan dawa, akwai gishiri, ka ɗiba masa dawa a buhun gishiri, ka ba shi dawa a buhun gishiri. Ɗaya ne da ka ba shi dawa da buhun gishiri? Ka buɗe ka ba shi dawa a buhun gishiri. Ɗaya yake da ka buɗe ka ba shi dawa da buhun gishiri? In an ce ka ba shi dawa a buhun gishiri, ya za ka yi?
Buhun da aka buɗe da gishiri sai dawan zuba ciki.
Eh, ka ba shi ba? Domin haka yake. Amma an ce ka buɗe situn dawa ka ba shi dawa da buhun gishiri, me za ka ba shi? Da buhun gishiri ba? To abin da Hausa suke nan ba su iya Hausa ba. Su ba san dawa a buhun gishiri, dawa da buhun gishiri daban ba. Dawa a buhun gishiri da dawa da buhun gishiri duk kwatsawa suke, ba su iya ba, ba san bambancin tsakaninsu ba. Ai an ce dawa a buhun gishiri, dawa ne aka ɗiba cikin buhun dawa aka zuba a cikin empty na buhun gishiri, shine dawa a buhun gishiri. Amma dawa da buhun gishiri, to in dai an ce a buɗe a cikin buhunan dawa a ba da dawa da buhun gishiri, to buhu ɗaya na dawa za a bayar da buhun gishiri. Amma an ce a ba da dawa a buhun gishiri, to buhun gishiri empty za a sa a ɗebi dawa a zuba a ciki. To an ce Shehu Tijjani an ba shi makami 40 a cikin irin na annabawa. To ai wannan ba wani laifi, dukkan malamai magada annabawa ne. Dawa a buhun gishiri kenan, ba dawa da buhun gishiri ba. Min din na amfanin ta kenan. Yunada bihi fil hashri hadha imamukum wa hadha mumiddukum bi ahli minasati. Ha? Na'am? A'a, wannan wani makami ne nasa a cikin shi waliyi ne, Amma za a ɗebi wani makami na gargajiyan da waliyai suke gadon annaba na khususiya a bashi 40. Eh, na'am, na'am. Eh, eh.
Shi ma
A ba wannan daban, wancan daban, wannan daban. Shi salatul fatihi ladansa na falala ne, shi ko alqur'ani ladansa na daraja ne. Yanzu misalin idan mutum kamar wani mutum mai girma haka a wurin girma na duniya misali, da yanzu ka je Lagos ka gaida shugaban kasa misali, ya ɗauki rigar da take wuyansa ya baka, da ya ɗauki wannan rigar take na ɗaya gefe ya baka, da kuma ya ce wani ya je ya bashi wani daga cikin na ukun kuma ya ce wani ka je ka bashi riga wuri kaza, wanne ne ya fi a cikin ukun nan? Eh? Ko da ya fi samun alfahari ta rigar wuyansa ya ɗauka ya bani, shi ko wannan ce da hannunsa ya ɗauka ya bani, wani ko zai ce minista ya ce ya bani riga, a gaban sa ya ce wa ministan ya ce ka je ka bashi riga, ya bani riga, wannan rigar da nasa. Kaga duk wannan rigunan ba a nuna su a kasuwa a tambayi kuɗin su, ko ba lura da kuɗin su wannan, wato yadda aka yi aka same su ake lura. To amma maganan falala daban, maganan falala shine abin da ya shafi kuɗi a lahira. Yadda kuɗi suke a duniya haka lada yake a lahira, daraja kuma daban. Shi salatul fatihi yawan ladansa wata falala ne a cikin salatoti ta samu, domin salatotin suna da falalarsu daban, ita kuma ta samu falalarta cikin salatotin. Kaga Ramadan ai yana da daraja ko fiye da sauran watanni, wanda in kayi aiki ciki za a baka ladan kowane wuni na wata biyu alal aƙalli, saboda kafara in za ka yi na wata biyu za ka yi, dare ma haka. To amma daren Lailatul Qadri da yake cikin watan Ramadana shi ko ya fi sauran waɗannan darare da suke cikin watan Ramadanin ko. To haka salatul fati take cikin salatoti, bayan salatocin sun ɗebi darajojinsu daban, cikin salatul fati take ɗiban nata daban. Abin da ya sa salatin annabi yake da daraja da yawa, domin mutum ba shi ne yake yin sa ba. Za ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ne, Allah ka yi salati wa annabi. Wa fadluhu yunada bihi fil hashr. Sha'anin walittaka da yake abu ne a ɓoye, da yake abu ne a ɓoye ba a san shi ba har an yi an gama an je lahira. Yadda shugaban annaba tun daga duniya an san shi, an san shi, wanda bai san shi ba ya ji labarinsa, wanda ya imani da shi irin mun yi imani da shi, wanda bai imani da shi ba ya ga littafinsa kamar kafirin da suka yi Qur'ani, wanda bai imani da shi ba bai duba Qur'aninsa ba ya ji dai musulmi suna faɗin annabi su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan an riga an sani shugaban talikai ne gabaki ɗaya. To walittaka wadda ita ce take sa kafa bayan annabta ta wuce, ita kuma shugabanta ba a san shi ba. To sai an je lahira a filin kiyama sai a ce ɗan aljanna kun ga ga shugabanku. A cikin wannan wai jahilin suke cewa wannan hilin fa akwai annabi Muhammadu ciki, akwai annabawa, akwai sahabbai, an ce haza imamukum, wato ya zan shugaban annabawa kenan duk har annabi Muhammadu. Ka ji jahilci, jahilci ne wannan. Yanzu lokacin da Allah ke cewa wa in minkum illa wariduha, dukkan ku nan sai kun shiga wuta. Ina nufin annabi da sahabbai ne ko ba su ne a gabansa ba? To ai ba su yake nufi ba. Kuma ainihin in an ce haza imamukum an gaya wa waɗansu mutane, ai annabi kan ba sai an nuna shi ba, annabi ba gashi ba daga Allah ai sai shi. Duk annaba sun sani, amma su ainihin waliyai ba san shugabansu ba. Annaba sun ga shugabansu gashi nan, sun riga sun san sunansa tun ba a aiko shi ba, sun riga sun ɗauki alkawari shugabansu ne. Wa zakazallahu misaqal ladzina utul kitaba wa zakazallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Dukkan annabawa sai an nuna musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamun a aiko su gabaki ɗaya. To zan tura ku duniya ku zama ku ne jagororin mutane. To idan kuka tafi kuna isar da aika na, in shugabanku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo Za ku taimake shi, za ku bi shi, za ku taimake shi? Eh, za mu bi shi, za mu taimake shi. Kun ɗauki wannan alkawari? Mun ɗauka. To ku tabbatar, ni dai na tabbatar. Wannan shine abin da ya tabbata ga annabawa, ga shugabansu, ga su tun ba aiko su ba su riga sun san shi, sun ɗauki alkawari kowanne in zamaninsa ya tadda annabi sallallahu alaihi wasallam zai ajiye aikansa ya bi annabi ya masa aiki ya taimake shi. Allah ya yi wannan ne ba don ko wani annabi zai tadda wani annabi ne ba, a don ya zama su san wannan shugaba nasu, don kuma ya zama hujja a wurin mabiyansu in sun zo karce ni ina da annabi na rawana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To annabin na kama law adraktu Musa ma wasi'u illa an yattabi'ani, wa law adraktu Isa ma wasi'u illa an yattabi'ani. Annabin na kama da annabi Muhammad ya same shi tubewa zai yi masa hidima, balle kai kenan. To wannan abu ya faru ga annabawa, amma waliyai su ba a yi musu haka da limamin su da shugaban su ba. Sai an je lahira a nuna musu yau Tijjani, ashe kun ga wannan shine shugaban waliyai, ya ku waliyai. Yanzu idan ana magana nan in mutum ya ce mu, mu, to sai mu ji mu din me zai fassara. In ni nake magana sai in ce to mu mahaddata nake nufi ne, ko mu muƙaddamai nake nufi ne, ko mu masu tafsiri nake nufi ne, ko mu fulani nake nufi ne, ko mu mutanen Bauchi nake nufi ne, ko mutanen Kobe nake nufi ne. To mu din sai na yi magana take fassara. Tun da aka ce haza imamukum amma a mahshar, daga jin wannan an san banda annabi, banda annabawa, banda sahabbai, sauran mutane ake magana da su wanda suke waliyai. Wa hadha mumiddukum, wannan shi yake muku madadi bi alal minassati. Kuma an riga an ji can dai banda annabawa da sahabbai cikin madadin da aka faɗi, an ce zatinsa ba zai iya shiga tsakanin zatuttukan annaba da zatin annabi sai ya narke. Tun da an riga an fahimci wannan, don ya zo ya faɗan nan ba rikici kenan. Inda to sai da yawancin masu munkirancin, masu izalancin abin da suke yi, suna yin nauyi ne da aka ce tashi kai sallah, ce ai ni tun da na ga karatu a Qur'ani ya ce fawailul lil musallin zan ƙara sallah ba. Tun da na karanta Qur'ani ya ce fawailul lil musallina to ba zan ƙara sallah ba. Alqur'ani ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah. To me yasa bai karanta gaban ba ya karasa sauran mana? To rashin yin wannan, su karanto rabin karatu su bar rabi saboda rikitar da mutane, fa yattabi'una ma tashaba minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha tawili, sai su karanta abin da zai rikitar da jama'a saboda neman fitina.
To kamar in su in sun yi shi yawma yunada yawma
To ai in an ce kulla unasin bi imamihim ɗin nan, annaba da mutanensu sun gama, annabi shine shugaban shugabannin annabawa, sai a shiga cikin maganan waliyai kuma sai an gama da nasu, sai shi Tijjani shine shugaban shugabannin waliyai. Imamul a'immati fil anbiya, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Imamul a'immati fil awliya shi Tijjani kenan radiyallahu anhu. Wa hadha mumiddukum bi al manasati, shine yake muku madadi akan kujera, akan kujera mafi ɗaukaka. Fa fadlu fataqid alal kulli innahu ka shamsi duha wa hum kawakibu lailati. Fifitan Shehu Tijjani alal kulli akan dukkan waliyai, fataqid ka kulli a zuciyarka, innahu shi Shehu Tijjani ka shamsi duha, kaman rana ne da walaha, wa hum su sauran waliyai kawakibu lailati, kaman taurari ne a cikin dare masu haskakawa. Fa ainuhu ainul ain, fa ainuhu ainul aini fa fam isharati wa min faidi barihil ana mustamaddati. Wannan ma mutum yana jan wannan baitocin kullum. Fa ainuhu ainul aini fa fam isharati, ainihinsa shi Shehu Tijjani ainihin ainihi ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa fam ka fahimci isharati wa min barihi il ana mustamaddati. Wai abin da ake nufi a nan, ainihin Shehu Tijjani ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ainihin manzon Allah ainihin Allah. Amma kuma ai hankali yana warewa da kansa. Idan an ce amanar rasulu ma unzila min rabbi wal mu'minuna kulluna amana billahi, kowanne daga cikin annabi da sauran mu'minai yayi imani da Allah. Sai me? Kulluna amana billahi wa malaikatihi, mala'iku su ma kaman Allah ne? Ba wa ɗaya ne ke tafiya da su ba? Ko?
Wai ba
Su ma kaman Allah ne?
Wa mala'ikati wa kutubihi. Sai littafin su ma kaman Allah ne? Wa rusulihi, manzanni ma kowannen su kaman zatin Allah yake ne? Gashi ko wau ɗaya ne ya koro su. To wannan kenan. Wata rana Abdullahi ibn Abbasin, wato ƙarshen shekarunsa baya gani, idonsa ya rufe. Jagoran sai na masa jagora, sai na Abdullahi ibn Abbasin sai ya wuce waɗansu khawarijawa suna zagin Sayyidina Ali, suna zagin sa, suna zagin sa, sai da ya wuce abu ya tuko shi ce mu koma wurin mutane da muka wuce. Da suka dawo sai ya tsaya, sai ya ce jama'a wane ne ku nake ji yana zagin Allah? Suka ce a'udhu billah, a'udhu billah, muna musulmi ma zagi Allah. To wane ne ku na ji ya zagi annabi? Suka ce a'udhu billah, a'udhu billah, muna musulmi mu zagi annabi. Wane ne ku na ji yana zagin sai na Ali ibn Abi Talib? Ce wannan shi ya jawo kansa, mun zage shi, ai wannan shi ya jawo kansa. Yace wallahi na ji annabi yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani wa man sabbani faqad sabba Allah. Wanda ya zagi Aliyu ya zage ni, wanda ya zage ni ya zagi Allah. To tunda haka ne, shin Aliyu shine ainihin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Zatin Aliyu zatin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam? Eh? Amma an ce wanda ya zagi Aliyu ya zagi annabi. Koko zatin annabi shine ainihin zatin Allah? Ba shi ba ne. Saboda haka fa ainuhu, ainihin Shehu Tijjani wajen soyayya da biyayya da ƙiyayya ainihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In kana neman ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai masa biyayya baka same shi ba, to ga Shehu Tijjani ka so shi. Shi ko Allah kana neman ka riski zatinsa kai masa biyayya, kai masa soyayya, baka samu ba, to man yuti rasul faqad Allah. Wanda ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa biyayya, shikenan yayi wa zatin Allah biyayya. A cikin soyayya da biyayya Shehu Tijjani ainihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ba shine manzon Allah ba. Ainihin soyayya da biyayya manzon Allah duk wanda ya masa su yayi wa Allah, ba ainihin zatin manzon Allah shine zatin Allah ba. Da ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Shehu Tijjani ba ulul amri ba ne? Ko ba ulul amri ba ne? Ko? To in kai wa ulul amri biyayya, kai wa annabi biyayya, in kai wa annabi biyayya, kai wa Allah biyayya. Fa ainuhu ainul aini fafham isharati. Jakuna ne ba sa fahimtar isharar malamin, shi yasa yake ce fafham ka fahimci isharati, isharata. Ba wai yana nufin zatin Shehu Tijjani shine zatin annabi shine zatin Allah ba, a'a Allah makaɗaici ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaban manzannin sa, Shehu Tijjani shugaban waliyansa. Wal anamu talikai istamaddat sun samu madadi min faidi baharihi daga faidan kogin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Mun riga mun karantar da kai banda annaba da mursalai da sahabbai. Wala ta'tarid alayya fi ma satartuhu fatujza bi niranil jahim al fadhi'ati. Faharwil ilahi ma hu taslam min ar-rada fala wala taltafit li nisbatin aw maziyati. Fakam min akhin saddadu nisbatu jaddihi wa ta'limu ilmin sara min ahli ghirrati. Wala ta'tarid alayya, kar ka tsare mini akan hanya ta, kai mini babakere ka ce baka yadda ba. Wato i'tiraf shine mutum ya zo ya tsare tsakiyar hanya, hanya tana tafiya da tsawo kai kuka zo ta faɗi ardu a cikin ɗulu, ka tsare hanya ce baka yadda ba, shine itiraf. To duk wanda maka itirazi ya bijira maka ce ƙarya ne, ya ce wala ta'tarid alayya, kar ka ƙaryata ni, kar ka bijiran min da ƙaryatarwa fi ma satartu wajen abin da na rubuta ɗin nan. In kai haka fatu jiza za a saka maka bi niranil jahimi da wutan jahima alfazi'ati mai muni, mai tsananin girman muni. Fa har wil kai wo gudu ilahi mahu zuwa cikin shingen Shehu Tijjani radiyallahu anhu. In kai haka taslam zaka tsira min rada daga halaka, Allah tsiratar da mu. Wala taltafit, kada ka waiwaya li nisbatin, saboda danganin ka kai jikan sharuwa ne, kai jikan sharuwa ne, ina ruwanka da Shehu Tijjani Sharifi? Kai ma malam wane, kai ma malam wane, ina ruwanka da Shehu Tijjani malam wane? Kai ma wali ne da kanka, ina ruwanka da wali Shehu Tijjani? A kar ka yi wannan, koma wajen Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Li nisbatin, saboda dangane, kar ka waiwaya li nisbatin saboda dangane au maziyati ko wata daraja. Fa kam da yawa min akhin, dan uwa wanda nisbatu jaddihi danganen kakansa, shi jikan sharuwa ne, danganen nan saddathu ta tsare shi bai shiga Tijjaniya ba saboda isuwa da isan kakansa.
Wa ta'limu ilmin, ko yawan iliminsa da koyar da ilimi, sara sai ya zama min ahlin hirrati, daga cikin mutanen da suka rudu suka ƙi samun wannan falala. Kar ka zama daga cikin su. Arba'atun muhlikatun lil abdi ana wa nahnu wa abi wa jaddi. Malai suna cewa abu guda huɗu yana halakar da mutum, yana masa samun rabo. Ana kamar ni, wane mutum, ba wanda ya isa ni, to mai yin haka duka zai halaka. Wa nahanu, mu, wane mutum ya jayya da mu, mu ko su wane ne, mai yin haka zai halaka. Kamar ni dan wane, ubana wane ne fa, waye bai san ni ba, to mai yin haka zai halaka. Waye bai san ni, jikan wane, wane kakana, mai yin haka zai halaka. Shine ya ce arba'atun muhlikatun lil abdi ana wa nahnu wa abi wa jaddi. Ka dogara da farlan Allah kurum duk inda ta kulla. Faslun fi fadli tariq al ahmadiyya. Wannan fasale na falalar tariqan Ahmadi Shehu Tijani. Fa qum wajtahid wa jidd fil ahmadiyyati wa da kull ma yulhi anil ahmadiyyati. Fa qum, ka tashi, wajtahid, kai ijtihadi, wa jidda, kai ƙoƙari, fil ahmadiyyati, cikin tariqar Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Wa da ka bar kull ma yulhi, duk abin da zai shagaltar da kai, anil ahmadiyyati, ga wurin tariqar Shehu Tijani, ka bar shi. Duk abin da ya shagaltar da kai ga barin tariqar Tijani, ka shagala ka bar abin. Ala nafsika al-ammara tibki tahassuran idza lam takun min ahliha bil mashi'ati. Idan kuma kai kai ka shiga ɗariƙar, abin ya gagara, zuciyarka ta ƙi ta yadda ka shiga ɗariƙar, to mun san zuciyar taka ne kenan, kana da annafsul ammaratu bisu. Banda haka, wa zai ki shiga ɗariƙan istighfari? Waye baya da zunubi in ba annabi ba? Wa zai ki shiga ɗariƙan mai salati? Wane ne baya son yayi salati da yawa ya zama kusa da annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake son ya zauna kusa da ni a lahira, ya yi min salati da yawa a duniya. Duk wanda yake so ya mutu ya samu yardan Allah, ya min salati da yawa a duniya. Duk wanda ƙarshen maganar sa la ilaha illallah, ya yi babban rabo. To tunda yake haka ne, wa zai ki istighfari, wa zai ki salatin annabi, wa zai ki la ilaha illallah, dariƙar waɗannan abubuwa, in dai ba mai annafsul ammaratu bisu'i ba? Sai da wanda yake da nafsul ammaratu bisu'i. To wanda yake da wannan shi ke kin dariƙar Tijaniya. To in ka zama haka, ibki, sai kai ta kuka kenan, tahassuran, saboda nadaman abin da ya same ka. Idza lam takun, in baka zama, min aliha, daga mazuwanta ba, bil mashi'ati, daga yadda kaddara bata shigar da kai ba. Wa tali jawahiral ma'ani wa jami'a mushrin fa fihi ma mazayil wasilati. In kana shakka ka duba Jawahirul Ma'ani. To ai mara rabon ne in ya duba Jawahirul Ma'ani zai da halaka. Inde mai annafsul ammaratu bisu'i din ne, a nan ne zai da halaka. Wai yana jawo hankalin wanda bai shiga ɗariƙar Tijaniya ba, ya dubi Jawahirul Ma'ani, in ya karanta lalle zai shiga ɗariƙar Tijaniya. Ko ya dubi Jami'u Ibn Mushri, zai shiga ɗariƙar Tijaniya, domin fi akwai mazaya, akwai darajoji fi ma a cikin su na alwasilati, na wasila, tsani tsanantuwa. To in mutum bai da rabo, ai in ya dubi Jawahirul Ma'anin nan ne ma zai halaka ya halakar. Domin abubuwan da suke faruwa kenan a yanzu, waɗansu marasa rabon lahira sun samu yara da jahilai, sun ba su lambobin Jawahirul Ma'ani, dubi shafi 160 da kaza, dubi wuri kaza da kaza kaza kaza, suna nuna musu abin da su ma ba su gane ba. Misalin abin da suke nuna musu, kamar ka buɗe littafi ne, littafin doka wadda aka rubuta, misali an yi dikiri an ce idan manoma da makiyaya suna faɗa akan manoma da makiyaya, in suna faɗa su manoma da makiyaya, to a dubi masu yawa da waɗanda suke kaɗan, majority da minority. In manoma su ne mafiya yawa, to a kashe makiyaya. Idan ko makiyaya ne suka fi yawa, a kashe manoma. Sai aka rubuta haka aka ajiye. To manoma dai wurin noma ne, manoma mutane masu noma, makiyaya wurin kiwo ne, makiyaya mutane masu kiwo, an ce a kashe. To in ka zo yin shari'a sai ka ce ai gashi gwamnati ta riga ta ba da izini ma dama in manoma da makiyaya sun yi faɗa, in majority ne a kashe minority, gashi a rubuce. Algawar ta malam alƙali, ya tun shekara fiye da 100 ana ƙasar nan ba taɓa kashe manoma ba sai a zamanin ka ce gashi a rubuce, ba ni rubuta ba gashi, ba ni rubuta ba gashi, karanta. Eh, a kashe makiyaya, a gashi ko a kashe makiyaya, alhali makiyaya aka ce, ai gashi ko a rubuce a kashe manoma, alhali ko manoma aka ce, wurin manoma, wurin manoma, wurin noman ne za a kashe.
Kamar masallata da masallata, kamar ma'aikata da ma'aikata, kamar maƙera da maƙera. In an ce a ɗauki ƙarfe a doka akan uwar maƙera, in ka ce a doka akan uwar maƙera, kaga tashin hankali ya zo, ba za su yarda su maƙeran. In dai ka ɗauki guduma ko masa ba za ka buga akan uwar maƙera, ka ce haka aka rubuta. Sai ce a uwar maƙera dai, ka ce a gashi ba ni rubuta uwar maƙera an ka ce. To abin da yake faruwa cikin karatun Jawahirul Ma'ani, su duba inda aka ce a kashe makera, a doka ƙarfe akan uwar makera, sai su ɗauki masa ba su doka akan uwar makera. To in an ce a kashe manoma sai su kashe manoma, in an ce a kashe makiyaya sai su kashe makiyaya, an ce a rufe ma'aikata sai su rufe ma'aikata. Gashi in kai magana ce gashi ba ni rubuta ba, su duba su nuna maka rubutun a rubuce. Wata rana mutanen Kaduna sun taɓa kira na wai ba wani tsohon alƙali amsa akan maganganunsa na Jawahirul Ma'ani, shekaru sun kai 10 ne ma magana akan amsar sa na cikin Jawahirul Ma'ani da sauransu da Jauhara na Laskam. Sai na ce ina so ku karɓi hamzarina, ni ba Balarabe ba ne, addinin mu ko da Larabci aka saukar da shi. Shi wancan tsohon alƙali na Kaduna ɗin ma na garin naku, shi ma ku karɓi hanzarinsa, ba Balarabe ba ne, addini ko da Larabci aka saukar da shi. To ba Larabci mai ɗaukan maganan Allah da Annabi ba, ko Hausa ɗin nan in mutum ya faɗi Hausa to sai an neme shi wata rana. Na ce yanzu gani ina zaune akan mimbari ne a nan Kaduna a masallacin Kano Road. Sai na ce a sayo itace a kawo. Me na ce? Sai suka ce ka ce a sayo itace a kawo. To na ce wani ya fahimci a sayi itace ko ina a kawo inda nake ne, wani ko ya fahimci a sayi itace a wata unguwa sunanta Kawo a Kaduna, a sayo itace a kawo, ba a Kakuri ba, ba a Barnawa ba, ba a Unguwar Rimi ba, a kawo. To kowa in ya tsare nasa ya riƙe, shi wannan ya ce a itacen Kawo yake so, saboda haka ya ce a sayo itace a kawo. Wani ko ya ce a sayo itace ko ina a kawo inda yake ci. To idan sun yi jayayya kowa ya riƙe nasa ya ƙi sakewa, inda adalci ni za a nema na yi bayani, ni da na yi magana. To na ce to Tijjaniya dai littattafanta Shehu Tijjani yanzu ba za a same shi balle magana da shi ba, amma yana da khalifofi. In an ga rubutu cikin maganarsa, har yanzu sake buga masa wani misali. Na ce yanzu mutum yana wucewa sai ce ina da koko sadaka, mai koyon Hausa sai ya rubuta ina da koko sadaka. Sai ya ce duk inda na ji Hausa ni ina rubuta saboda na koya. Sai ya nuna wani Bahaushe me ya fassara wannan. Sai Bahaushe ya duba ya ce abin da ya ce ina da koko sadaka, mai maganar yana da koko ba na sayarwa ba ne, na sadaka ne, ina da koko sadaka. Ce to na ji. Sai ya sake nuna wani ya ce ai ba haka yake ba, yana neman koko sadaka ne, ce ina da koko sadaka, ina da koko sadaka. Sai wani kuma ya sake ce ai ba haka ba ne, abin da ya ce ina da koko sadaka, wai shi yana yin dako ko ba a biya shi ba, ko a sadaka zai yi dako, ina da koko sadaka. Wani kuma ya ce a'a duk ba haka ba ne, almajiri yake neman dako ko sadaka, yake cewa ina dako ko sadaka. To ya ce waɗannan mutane dukkan su kowa in ya riƙe wanne ne luga ba za ta gaskata shi ba, kowa luga za ta gaskata shi. To amma in ana neman gaskiya sai a nemo shi almajirin da mutumin da ya faɗi, ya faɗi me yake nufi. In ba same shi ba to sai a gudanar da urfi, abin da al'ada take gudanarwa. To sai a tabbatar da na cewa almajiri yake neman dako ko sadaka ne, domin shine urfi yake gudanarwa. Domin shari'a tana yarda da urfi. Yanzu mutum ya je kasuwa neman nama bai samu ba sai ya dawo, ya ce wallahi duk kasuwa ba nama. Ita baka kifi ba ne? Ta ai ba kifi nace ba, nama. Ba ka jin Qur'ani ya ce masa lahman ɗariyar, ai kifi nama ne. Ce to ni dai nama nace ba kifi ba. To ba za a sa masa kafara ba, saboda urfi baya kiran kifi nama. Kifi daban nama daban, amma kifin ma nama ne. Sai a gudanar da urfi akan lafazi. To amma mutum ya ɗauki littafinmu ya sa masa linzami, ya ce littafin nan dole sai ya nufi irin inda yake so, wannan ba adalci ba ne. Idan mutum ya kama littafin mu Jawahirul Ma'ani ya tadda wani karatun da ya dame shi, sai ya neme mu ya ce ku musulmi ne ƴan uwanmu, wannan wuri yadda na fahimce shi in dai haka kuka fassara shi to kafirci ne, sai dai kun ba da hujja. Sai mu ce ayya, ai ba haka ba ne, Ai ba a kashe makera, ba a kashe manoma muka ce ba, aka rubuta ba a kashe manoma, wato manoman ne za a rufe a daina noma a wurin, a yi ta kiwo, tun da yake makiyaya su ne suka fi yawa. A'a, ba a kashe makiyaya muka ce ba, ba a kashe masu kiwo muka ce ba, a kashe makiyaya wurin kiwo, wato a mai da wurin gonaki, tun da yake manoma ne suka fi yawa. To sai mu yi bayanin abin mu. To dole mutum ya gaskata mu domin fannin mu ne ba fannin sa ba ne. To haka, amma mutum ya ɗauki karatun cikin littafin mu ya sa masa linzami ya ce bai yarda ba sai inda yake so can zai kai karatu. To wannan zalunci ne. طريقته طريقة الفضل والرضا مؤسسة على الكتاب والسنة. طريقة شيخ تجاني رضي الله عنه طريقة الفضل, طريقة ta falala, war rida da yarda, wato طريقة ce ta falala, wato falala kuwa zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadli azim. Misali yanzu, misalin falala da falalar Allah mai yawo inda ta ga dama. Mutum yana ɗan ƙauyensa, kamar yadda na buga misali da ya noma wakensa, ya noma rogonsa, yana harka cikin siyasa, sai aka zaɓe shi, shikenan sai ya zama ko sanata ko wakili. Ka gaba ke ɗaya abubuwan da ya noman nan sai dai ya ce su wane su yi shingen rogo, su wane su yi roron gyaɗa, su yi abin nan, su yi roron wake, amma shi ya shiga wata falalan da ba karatun bokonsa ne ya kai shi ba, ba kuma ba karatun bokonsa ne ya kai shi ba, ba aikin gwamnati ne ya kai shi wurin ba, falala kurum ta kai shi wurin. Domin da aikin boko ne sai ya soma tun daga ƙasa da O4 har ya kai O4, O5, sannan ya kai matsayin da ake biyan wannan albashin da ake biyansa a yanzu. To amma shi wannan falala ce kurum ta kai shi. Irin wannan falala ba a iyakance ta. Wala yuqalu li fadlillahi za bi kami. Fallan Allah in ya ba mutum ba a tambaye sa.